Mu tare da ra'ayin 'yan kallo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a fafata dambe gobe Ladi tsakanin ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma wato Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne na mota ki faɗe kwala kazar ƙarfi mai ƙarfi ka ɗauka. Za mu ji ra'ayin 'yan kallo, me ra'ayin su, wa suke so a buge, wa suke so ya lashe wannan mota. Suna da farko?
Sunana Ɗan Dela Yakubu.
Ɗan Dela Yakubu, wanne ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni ba are ne.
Kai Jamus ne kenan?
Ba ta ƙasa.
To, ga ɗan Ali ga Autan na Aisha, wa kake so ya faɗi?
Autan na Aisha so ya faɗi.
Autan na Aisha kake so ya faɗi?
Eh.
Da me dalilin ka?
Dalili, so ni ba are na ga maka. Kuma tsakaninmu da Gurmaɗa kasan gaba ce. Tun asali shi san son Autan na Aisha gobe in Allah yadda ya je ƙasa.
Dan Dela, a ra'ayinka na dambe, ka ce kai bajamushe ne. A minti da kuke so Autan na Aisha ya faɗi, ganin cewa kun daɗe Autan na Aisha bai faɗi a wannan gida ba?
In Allah ya cikin minti 1 zai faɗi insha Allah.
Cikin minti 1 ku lashe mota?
In Allah yadda.
To, Allah ya kai mu gobe. Ba su kallo, Allah ya kai mu gobe Ladi domin mu ji wa zai faɗi tsakanin ɗan Alin ɗan Shago da kuma Autan na Aisha. Ci gaba da kawo muku ra'ayin 'yan kallo a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da wato 4 ga watan 11 shekara ta 2023, wanda za a fafata damben mota gobe tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Dambe ne na mota kifa ɗaya kwala. Ga mu tare da wani ra'ayin ɗan kallo. Menene sunanka?
Eh, sunana Suleiman sunana.
Malam Suleiman, wanne ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni ina ɓangaren Gurmaɗa ne.
To, gashi za a fafata dambe da yaron ku gobe Autan na Aisha. Tsakanin Autan na Aisha da ɗan Alin ɗan Shago, ba sai an faɗa ba, kake so ya faɗi?
Gaskiya ɗan Ali nake so ya faɗi.
Ɗan Ali kake so ya faɗi?
Eh, sosai ma.
A minti nawa kake so ɗan Ali ya faɗi?
Ina so a turmin farko kawai na Aisha ya mun aiki.
To, ana ganin yaron ku baya tsayawa, kana ganin gobe za ku ba shi shawara ya tsaya?
Gobe dole za mu ba shawara, in Allah ya yarda gobe zai tsaya insha Allah.
Kana ga za ku kawo motar nan gwangwan, akwai tabbacin za ku kawo ta Gurmaɗa?
Insha Allah, ni har na riga na gano ta ma ai.
Kun gano wannan mota?
Insha Allah.
To, mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Allah kai mu gobe lafiya domin mu ga me zai kasance in Allah ya kai mu. Masu kallo, a ci gaba da kawo muku ra'ayin masu kallo, gashi mun ƙara lalubo wani. Za mu ji wanne ɓangare yake a harkar da wani ɓangare kake a harkar dambe?
A ni ba ne.
To, me sunanka?
Sunana Abdullahi Aliyu.
To, Abdullahi Aliyu, gashi za a fafata damben mota gobe Ladi, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2023, tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago, yaron ku daga ɓangaren Jamus, da kuma Autan na Aisha wanda ake ganin ya gagare ku daga ɓangaren Gurmaɗa. Ya kake gani, wa kake so ya dafa ƙasa?
A wannan ai magana wai a ce Autan na Aisha gagare mu kama aji ta. Alai duniyar dambe yanzu ai Autan na Aisha baya ma cikin 'yan damben da za a cewa wai ya gagare arewa.
To, gashi ya gagare ku zan hota 6 har yanzu bai faɗi ba.
To, ya gagare mu da ya buge wani ɗan tashi. Ai babu wani ɗan damben Gurma ɗin yanzu da za a cewa gagare arewa. Illa dai shi lokaci ne kawai warke da shi, kuma a damben da yake yi, ko ni da ba ɗan dambe ba. Ai na iya tsaya a yi wannan damben da. Ba yana tsaya za ka buge ni ba.
Gudu yake kake nufi ko me?
A gudu yake yi mana, kai ba ka gani? Kana zuwa gidan damben kana ganin yadda yake hawara da gudu. Wanda yake a dokar dambe, mu tun muna yan ƙananu muna kallon dambe, in ba yanzu da Aliyu abu ya lalace ba, suna so su kawo mana dambalwa a cikin harkar dambe. Ai harkar dambe yanzu nan mu arewa jami'ar dambe ce.
Yanzu a minti da kuke tunanin za ku kawo ɗan Aliyu ɗan Shago?
A na Aliyu nan Shago zai kawo mana Autan na Aisha ne.
Eh, a minti da kuke ganin za Autan Aisha zai kawo?
A to wannan ai ba za mu iya gaya maka ko minti nawa ba, amma mu mun san yanzu duk da lokacin da an ka cimma yanzu Aliyu ba wanda zai bugewa gidan dambe yanzu ya suna dan ya
Yanzu kana ganin za ka buge Autan Aisha gobe?
A in Allah ya so ya da autan A to ai wannan hukunci na Ubangiji ne, amma dai ni za sai in ya tsaya to wutar ta mutu.
A minti nawa? To, in bai tsaya ba ya za ku yi?
Shikenan, in ya ruga da gudu shikenan, tunda babin shi za mu yi ba bindiga bace hannu ne, ya tsaya ai. In ya tsaya shi, in ya tsaya na san zai faɗa, amma in ya ruga da gudu kuma za a bi shi barawo ne.
Akwai tabbacin gobe za ku kawo motar nan arewa?
In Allah ya so ya da
Gurmaɗa ku ne dambe. Gurma.
In ka ya hawa da gudu ya isko dan gwamnati, ba za mu kawo mota ba, amma in ya tsaya tsakiyar buwan nan kan mota tana arewa, in Allah ya so ya yarda.
To, mun gode da ra'ayinka.
To, ba matsala.
To, kamar yadda aka sani dai, kamar yadda Aliyu yake magana, dan mana za a buga tsakanin wato Autan na Aisha da kuma ɗan Aliyu, wanda naji wato 'yan kallo daga bangarori daban-daban, wato Gurmaɗa da Jamus har ma da Kudawa wanda babu ruwansu a ciki, suna ta wato ta bayani da ko bayyana ra'ayoyinsu. Wasa ne wanda sai an tashi, kowa dai ya sani a wato kada wasan an taba an sha haɗuwa wanda bata yi kisa ba. Kuma na san arewatawa, ko in ce jamawa, suna nan cike suke da wato dan.
A wato autan na Aisha, wanda dama ya saba a yayi wa wato Jamawa banda ko kuma ce musu taurin kai, akwai inda bai faɗi ba amma sun so ya faɗi. To za mu iya cewa wannan wasa ne fa sai ta an tashi, don kowa zai iya faɗuwa gaskiya. Duk da dan Ali da wato na Aisha ba ƙarfin ba ɗaya ba, dan Aliyu za mu iya cewa a ƙarfi ya fi shi da kuma ma aje record ɗin dambe. To sai dai kuma kamar zan iya cewa wannan ta canza sabon salo, domin kuwa yanzu mota aka sa, kuma kowanne ya shirya, kuma kowanne magoya bayan shi su ma sun shirya, domin kamar yadda ke gani tun a yanzu yadda ake ta wato abin ya karaɗe duniya, kowa na cewa sai an ta, kowa na cewa shine wannan, ji ana cewa shine, na ji wannan cewa Aliyu cikin minti 2 ko ƙasa da minti a wato ɗaya. Amma dai abin da zan yi shine cewa wasa mace ce da ciki. Sannan kuma akwai abin da mai kwasara ta faɗi cewa zamani ba ƙarya ba ne ba, amma kuma a lokaci guda fa shi ba babba babba ne ba, zan iya cewa babba babba ne. Dan Aliyu babba ne a wato a filin dambe. Mu ba mu da wani ɓangare da muke ɗauka, kowa namu ne, kuma sai wasa ya tashi kowa zai iya faɗi. Amma dai abin da sani cewa na san dan Aliyu, na san kuma watan na Aisha. Da alamu da yiwuwa dan Aliyu kila ba lalle ba ne watan na Aisha idan dan Aliyu ya buge shi, in dai ya same shi da kyau ya ɗaukar dukan shi. Sannan shi kuma wato saboda shi kuma yanayi na dama mafi yawanci in ka lura da kisan da wata Aisha yake, zaka kisa ne mafi yawanci na bazata, wanda zaka ba ka tunanin kisa zai yi ba, sai kisa ya faru a irin wannan. To kila wani abu makamancin wannan. Amma dai gaskiya a yanda ne ya sani, idan dai sai dai kuma akwai wani abu da zan ƙara cewa, idan aka turmin farko fa aka wuce wannan ba a kisa ba, to ina ga muku ni ina fidda rai gaskiya. Amma da ke dai wasan zuwa yake yi, sai wato sai abin da hali yayi. Amma dai gaskiya dan ba ne wanda sai dai kuma matsala ɗaya kuma ina so Gurmaɗa ku jawo autan na Aisha kunne. Ina so a idan ba a taka a buga, yan kallo suna son wannan abu, saboda mu muna jin ra'ayoyi. A dafa a buga dambe ne, babu haɗewa, babu kuma kana kai ka dafa ka buga, zai fi ƙara mai masoya ma abin da wato har sauran yan dambe sa sauran wasu magoya bayan dambe daga sauran kungiyoyi za su ƙara son shi, za su ƙara wato goya mai baya. Amma da zaran ana irin wannan damben na kamar ana Kwasawa, an taɓa yin wannan dambe a kudu, wato kamar wato shagon Ebola, wanda shi ma kusan irin wannan dambe yake yi.
Nagode.
To gaskiya wato Aisha abin da zai gyara a damben shi kuma zai sa wannan damben ya kayatu, kuma yan damben na san yan kallo za su wannan shine yan dan Ali zai tsaya ya jefa ya buga haka, shi bar Aisha zai haka, to damben zai kayatar. Amma aka je aka riƙa runguma runguma, gaskiya damben ba zai ba da armashi ba, za a bata lokaci ne kawai. Kuma ko da kisan ba zai ba da abin da ake so ba. Mun fi son kisan da za a taka, wato a jefa hannu a ga cewa ga inda aka yi duka, ba wai a je a cakume ba ko a zame a faɗi. A'a, an wuce wannan lokacin, musamman ma tunda kowa gwani ne yanzu, kowa sai abin da wasan ta kare. Muna wa Gurmaɗa fatan alkhairi, mune wa Jamawa fatan alkhairi, dan Aliyu ina ma fatan alkhairi, ina wa Ana Aisha fatan alkhairi, da kuma duka magoya bayan waɗannan bangarori daban, domin kowa zai iya faɗuwa kuma kowa namu ne. Mu dai namu ido ne ko mai sharhi. Masu kallo, ai kallo lafiya.
An kallo kowa ba mu hankali su. Ta shagon Aisha, ta autan baba, ta autan baba, shagon Aisha, autan baba, shagon Aisha. Ta ga su nan dai, mai dogon wando shi ne autan baba, shagon Aisha shi ne mai gajeren wando. Gurma da ne da arewa, ga su nan suna fafatawa. Gurma da baya wasan yaki, kusa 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 ba da kuke ko rage kusa aljihu ku daddala mu ƙato kashi za mu kuma ta kasa. Iyalan Mamman dan san inna karnan da ba su kaura su bari sai su dawo da jini dan ba ko haka ko akwai bayan kanta. Kai, ga su suna fafatawa, ana sake fafatawa. Na waje ne kana baka labari, na waje kana baka labari. Ha, abun ba daɗi dai na ma da kan wannan goje na kan galala a ga in ji kalangu. Ha, Allah kai mu gobe da safe. Ga suna ana fafata, ana sake fafatawa. Hankalin mu ya kan gaba ko ba karina. Ha, wani ya fito da ba da kariya kuma aka yi mai ya sha kwana da yunwa. Amin. Wasu sun da maganin wani soja wanda duk ɗan dambe bai da bambanci. Ta ciya masalto ana neman ka waje, ciya masalto ana neman ka, ciya na neman ka, ciya To ga dan bana ana fafatawa na wajen ana baka labari. Kai, ana fafatawa, ana sake fafatawa, ana fafatawa. Labaran ɗan gwamba, alƙawalin waya in Allah da gobe zai cika, in ji Hajiya Maryam. Gobe alƙawalin nan zai cika, labaran ɗan gwamba ba a manta ba. Ga su ana fafatawa, ana sake fafatawa. Na waje kada a baka labari. Wasan soja maganin wani soja. Yarima ɗan sarkin Gwamba mai kama da sarkin Gwamba. Amin Yarima ɗan sarkin Gwamba mai kama da sarkin Gwamba, ciyaman na Gurma da gaba ɗaya a ɓangaren jihar Nasarawa. Ta ga suna na fafata, ana sake fafatawa. Na waje kada a baka labari. Hankalin mai ya gaba koma garina. Ga sunan dai suna fafatawa. Ga damben nan dai ana fafatawa. Shagon Aisha, Gamba. Shagon Aisha, ga sunan suna fafatawa dai. Na waje mata baka labari.